Wani gari na Bagega gari ne na PDP. Ko akwai APC a garin nan? Duk wanda kun kaga yana APC, to ɓarawo ne na shanu da matan mutane. Duk gidan da kun kaga APC, duk gidan da kun kaga APC, to ku bincika, za ku ga makamai cikin gidajen nan don ɓarayi ne. Yanzu haka suna can sun sace Sarkin Bukkuyum, an rasa inda yake. Yana PDP. Sun sace shi, an ce barayi ne. Ƙarya suka yi, suna sace su, don haka su dawo da emiyan mutane cikin garin su. Kamar yadda muke a ko'ina yadda muka tafi, muna duba matsalolinku, mu ga taimakon da za mu iya maku. Masallacin Juma'a da kuma matasa suna buƙatar ƙwallaye. To za mu ba ciyaman ƙwallaye, sannan za mu ba da 100,000 ga masallaci. Za mu ba da 50,000 ga mata, 50,000 ga matasa, 100,000 ga 'yan jam'iyyar PDP. Wannan mun yi ne domin mu yi godiya gare ku. Domin ciyaman ya tabbatar mana da cewa PDP za ta ci wannan garin. Ku saurara ku jiya. Za a fara zaɓe na shugaban ƙasa da zaɓen Matawalle da Kabiru Classic. Kada wani ya zo ya buɗe maku ido. Babu wanda za su iya kamawa. Babu wanda za su iya tsarewa. Duk wanda ya zo muku da shedana nan, ku ba shi kashi, ba abin da za a yi. Idan kuka yi zaɓe, idan kuka yi zaɓe, ƙuri'anku, ku samu masu boko, masu ilimi, a rubuta gaba gare su, ku raka ƙuri'anku, ku tsare ta sai an ƙidaya an tabbatar muku da PDP ta ci zaɓe. Kada ku yarda wani ya ce wai ku tahi, a'a, duk inda aka bi ku bi su. Domin in ba ku yi haka ba, sun yi shiri na cewa za su yi maguɗi, su ɗauki ƙuri'a su ba ku. Ba su iya. Ku yi wannan. Ba su iya. Don haka muna godiya gare ku. Kuma mata za a ba ciyaman turame da zai ba mata. Akwai fom na suwafi da muka turo wanda za a ba ku shi ku cika shi domin ku samu aiki. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya nuna mana mun zo yi muku godiya. Kuma na muku alkawali da kun zaɓe mu, to zan zo wannan garin in yi godiya.